Watan muna neman haɗin kanka. Muna son ka ba mu haɗin kai saboda masaniya mai ƙarfi da muka samu cewa ainihin abin da ya faru na kashe wannan bawan Allah, wannan yaron na wajen kai na wajen.
Wannan baya na. Dawowa na kenan na gan shi zai fito waje, sai na kama shi na fisgo shi cikin gida. Bai fita ba, ai baya nan, bai sani ba, bai san komai ba. Zai fita ne na jawo shi. Yanzu ba faɗan da nake masa kenan, baya ji, faɗan da nake masa kenan zai fita waje.
Abin da nake so da kai, na farko dai kai malamin makaranta ne.
Haka.
Saboda haka ka ba mu goyon baya da haɗin kai domin mu samu ci gaban ƙasar mu baki. Dukkan abin da kake tunani za mu baka kyakkyawan tsaro daga kai har iyalinka, ba abin da zai same ka. Ba mu dama mu kaddamar da aikin mu yadda ya dace.
Ya yalla bai ba mai munaki ba ne. Ai ko ni ma zan iya abin nan. Kai kana wurin ne aka yi wannan kisan kai?
Eh, ina wajen.
To ganin yana ma gurin ai shekarunsa bai kai yadda zai iya faɗin wani abu ba. Ko ba haka ba, shekarunsa nawa? Bai fi 13 ba. Ai ba zai shaida ba.
To, ko ku rubuta.
Okay, sir.
Abin da nake so da kai, ka lura da mutumin nan da kyau. Ka natsu sosai ka gane ba shi ba ne ka gani yayi harbi da bindigan nan. Kada ka ji tsoron komai, ka san ni dan sanda ne ko? To ba abin da zai maka. Ka lura da shi da kyau.
Ba shi ba ne.
Na gaya maka da ana za dan sanda da Allah ka. Shin yaron nan ya ce ba shi ba ne? Kuma me kake so sai ka takura shi ya faɗi wani magana daban ka samu a cikin wata rigiman? Ba zai yiwu ba. Ka zo mutum.
Samir, idan kere na yawo, sabo yana yawo. Za su haɗu. Yau ranar ka ce, insha Allah.
Amma Oga Samir, ba dan yaron nan ba. Yanzu kana prison.
Tuni ai ba ƙaramin ce na yi ba.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Shigo shigo.
Yawwa abokina, bismillah bismillah. Wannan na kusa da
Yes, play on, play on.
Samir, ku tsaya.
Play on.
Ya.
Ku tsaya ya magana da wannan yaron da mana.
Me yasa kake so ka san sunana?
Kowa yana jin tsoron Samir, baka jin tsoron na ne?
Ni ba na jin tsoron kowa sai Allah.
Yaron na ya burge ni. Za a da shi.
Namiji ne.
Yana burge ni.
Ka san abin da ke so da kai? Ka gaya mun me sunanka.
Sunana Khalid.
Khalid, Khalid, Khalid ka ce. Abin da na kira ka. Ka ci cire na hasu. Duk duniyan nan yanzu ba ni da wanda nake ƙauna kamar ka. Ka ji ko? Ka gane? Kawo hannu mu gaisa. Mun zama abokai. Ka ji ko? Ga wannan kuma. Karɓata. Je ka gida kar babu ka fara neman ka. Ka ji ko?
Sauri. Amma za a da yaran nan.
Wannan zai ɗau training.
Gaskiya za a je shi.
Mu je zuwa.
Abokin tafiya.
Kun riga kun raba.
Yanzu kana prison ba.
You know the ball, yabi naka.
Yau ni da baka ga harshashin nan da ya taho da Allah ya kuɓutar da ni ba.
Alright, play on.
Sai na ji daɗin kashe wannan ɗan iskan. Duk na kewaya inda kika san zan kewaya. Kakan ban gan shi ba da ido na. An ce ki kula da shi a waje, kina cikin ba za ki leƙa shi ki ga abin da yake ciki ba.
To mai gida, da aikin gida zan ji ko kuma da bin Khalid zuwa wurin wasa in ga abin da zai yi? Haba mai gida. Zai sa ido a kansa.
To shikenan. Kai. Aka ce daga ina kake, daga ina fito?
Ana maka magana, ina ka je? Daga ina kake yanzu? Khalid.
Kai kake yin magana a gidan nan. Kai, wa ba ka la, wa ba ka wannan kuɗin?
Kai.
Inna lillahi.
Ina ka samu kuɗi? Wa ka kuɗi, Khalid?
Khalid, ina ka samu kuɗi?
Ya Samir ne bani.
Kai Samir! Banzan nan, banza kuɗin wofi datti. Da ka zo ka ba yaro na, kar in ƙara ji in ƙara gani ba kai ba shi. Kai!
Baka san cewa nan gidan mutane ba ne? Za ka zo ka gaya mana magana, ka zage mai da ka ga dama, wa ma izini ka shigo gidan nan?
Wannan ne gidan mutane?
Take it easy. Take it easy. Ku yi haƙuri.
Na gaya maka ba kai ba shi. Kan ƙara gani kuɗin ka na banza ne.
Ka ci sa'a. Ba dan yana da sai a gurina ba, da yau ka baƙunci lahira.
Ina ka ɗauko wannan shi? Shi yasa kake son ka ɗauki wannan kare ne shi da kare wannan.
Kai, za mu ƙyale ka, ba za mu yi maka. Dalili ko shine mu ma 'yan adam ne kamar ka, muna da hali na ajizanci. In mun ga dama za mu iya zuwa wani guri mu ga waɗanda ba su yi mana ba. Za mu yi musu.
Ihe, Samir. To shi ke duk aka musu hutu. Wannan ɗana ne. Ba kai ba shi. Na gaya maka. Shirman wofinta.
Ni ban ba.
Ni?
Ba ka komai ba. Wannan su tafi. Da yawa na nan tafi. Amma sai ka
Get out of my house. Wai ne house? Zan ga maka wata magana. In duka za su zamo ɗana ne tare da shi nake. Ban ɗauko ɗan wani na zo na aje shi kamar wa'annan musa musa banza ba da tun gida kawai tun dawa.
Wannan mutumin da shi da iyalansa tattara su za mu sa a cikin keji. Ba su ba su.
Ya kamata su ci darajar yaran nan na ƙaunar ka. Ka gani?
A bari ya huce fa, shi ke kada rabon wani.
Zan ga maka wata magana. In duka za su zamo ɗana ne tare da shi nake.
Ya Samir. Ya Samir.
Khalid, me kake ana?
Da makaranta zan tafi ce ba in fita ne.
Amma ka san in baban ka ganka anan zai faɗa ko?
Ni baba na ya tsane ni.
Khalid, ba tsanan ka baban ka ba. Ka ji ko? Yana ƙaunar ka sai sa yake ma da abin da ka ga yana ba. Ni kaina da a ce mahaifina yana da rai, ba za ka gani cikin irin wani halin ba. Ka gani? Tashi mu je kai ka makaranta. Je.
Kin ki cin abinci? Kin san fa illa da rashin cin abinci take haifarwa ko? Kuma sai ki ki ci? Ki daure ki ci mana ko kaɗan ma. Da yayanki ne ai duk inda yake yanzu hankalinsa yana nan. Kuma nan ba da daɗewa ba za ki gan shi, kin ji ko? Ki daure ki ci abinci, kin ji? Safiya? To kin ga ba yayin naki nan ma ko? Ƙwara da Allah ya kawo ka. Ka ganta nan ta ki cin abinci tun da ta zo saboda rashin zuwanka.
Safiya.
Haba yaya, kan ranar da na dawo nan ina son ganin ka, ina ɗauki zan ganka, amma ka ki ka zo.
No, ban san kun dawo ba ne, kin gane, sai jiya ne aka mun waya confirm kuna gari. Huh? Ya London?
Da daɗi.
Ni na san za ki ji daɗin London. So, sai kuma daga baya kuma zai ki koma can, a can za ki digiri ko?
Ni gaskiya ni ba zan koma can ba, haba yaya, haba yaya.
No.
Kaga kuwa 'yan wata shekarun nan da suka wuce ba na tare da kai, kaga yadda na ji kuwa?
Na san haka, amma babu jayayya tsakanin ni da ke. Haka na yanki za ki koma ki degree programs a can.
Gaskiya ne.
Abdallah, ya kamata ka bar yarinyar nan ta yi karatu yanzu a gida. Kar ka manta fa, ta yi shekara da shekaru tana karatu a waje. Yanzu ya kamata ta fahimci yadda al'adunmu da al'amuranmu suke. Ka fahimta?
To, a dole fahimta ba tun da kun mun yawa.
Na gode ya.
Ba damuwa. So ya yau?
I'm fine, thank you.
Khalid, ka shiru. Ca na yi abin ya kai mu kat, sai ka zaɓi ɗaya, ko ni mahaifinka ko kuma shi wannan Samir ɗin, wannan ɗin iskan Samir, ko shi ko ni. Amma ka sani in ka zaɓe shi to shi kenan. Ni ina nan zaune a gida, ba ni ba kai.
Gaskiya ka daina cewa ya Samir ɗan iska, don shi ba ɗan iska ba ne.
Haba, ya za a yi mahaifinka na magana kana maida masa da shi?
Shi ya daidai nasu kenan. Magana da muke ta yi da farko kenan, in an kawo wannan magana ki ce in tausasa, kin ji ko? Akan Samir kin ji abin da yake gaya mana ko? Daga kai ki kalli kansa. Dubi gashin kansa. Ubangidan nasa Samir ɗin ma haka gashin kansa yake. Ga su nan buzu-buzu. To su irin aƙidarsa kenan ta wannan ubangidan na gidan nasa da ya kawo masa. Amma akwai ragowa. Ƙarshen irin masu wannan samu bindiga sai zo harbe mu.
A ba ma gani ba. Allah yadda ba za mu ga haka ba.
Aha.
Allah yadda.
Ka tsaya akan wannan magana zan kore ka, za ka bar gidana, ba kai ba gidana. Ka je ka bi wancan ɗan iska. Ƙara iskancin ku da kai da shi. A'a.
Allah sauke ba ma ga wannan ba mai gida.
A'a.
A ba ma gan shi ba in Allah yadda.
To ba gashi ba?
Tunda faɗin wannan malam.
A ban tsaya da wani bakin cikin ba.
Dan Allah. Kar ka tafi ko ina ma na Khalid. Haba Khalid. Ka san damun yadda. Da Allah Khalid kar ka tafi.
In ya kore ni ba sai mu tafi gidan Samir ɗin ba, mu zauna ba.
Haba, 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 haba ɗana. Kana ganin duk abubuwan da ke faruwa ba ina bin yi kare ba. Da haushin ka sai ya kare kaina. Haba, haba Khalid, in ka haka kuma ka sa ciwon zuciya ta kama ni.
Yare? Mariya kin ɓata ranki. Eh? Kin ɓata rai kin bari in ga miki wata magana Mariya. Kin ga wannan yaro Khalid? Shi kaɗai ne tak da Allah ya bar mana shi. Ina tabbatar maki cewar ko da suna da yawa tilan ne a tsaya a tarbiyyantar da su. Wannan abubuwan da kika ga ina masa ba ana yi masa ba ne na ƙi, na so ne saboda ya zama mutum. Kuma kar ki manta da cewar Ni malamin makaranta ne. Yara da yawa ne kowa ake kawo su ko suke zuwa gare ni don in koyar da su tarbiyya da halin zamantakewa. Sannan ina ga nawa ɗan.
Ai Khalid yaro ne.
Mariya.
Kuma yadda kake masa kamar yadda kake wa ɗalibanka na makaranta ne.
Ina zuwa.
Haba.
Ina zuwa. Kullum kina mai ita yaro ne yaro ne, shekara 15 baya a yaro yake, har yanzu kuma a yaro yake. Ai ba abin da hankali zai ɗauka ba ne ba. Dole ne in matsanta mashi. Iyaka ko mata reno ne naku. Mu kuma za mu yi tarbiyya yaro.
To malam, kana yawan kuntata masa wallahi tallahi, kamar yadda kake kuntata ɗalibanka na makaranta haka kake kuntata wannan yaron.
Ina zuwa, dakata daga nan. Kin san da sanin cewar Khalid ya samu admission a makarantar da nake koyarwa? Kin ga ya dawo a hannu kenan. Ai yanzu ne zan sa masa ido. Tun da yana makaranta kuma yana waje na, yadda zan kula da ɗan kowa haka zan kula da shi a can, kuma ya zo gida kuma ya mashi na gida nawa. Ba za a saurara masa. Kada ki je ki ɗora abinci.
Assalamu alaikum. Khalid. A Umar. Eh, aka ne aka. Umar. Ya ne? Umar, me kake ana? Wucewa kawai nake, ko kuma in tambaye kai me ka shigo yi unguwarmu?
Na ɗan yi shawagi ne kawai zan wuce metro.
Metro. A dawo lafiya.
Tashi mu ɗan leƙa mana.
Gaskiya bana cikin wani yanayi yanzu na wani cin wani abu ko yawo wallahi.
Ka dai daure da Allah mu ɗan leƙa, daure mana. Daure mana.
Amma ba za mu daɗe ba ko?
A ba za mu daɗe ba. Tashi mu ɗan leƙa, ka zo ka zauna kai kaɗai kai shiru. Da aka yi ne Khalid, ya bayanin makarantar ne?
Kai, makaranta sai a hankali gadi.
A ba ya kai munna kake. Warin sa kai saboda babanka malami ne a makarantar.
Me na jin daɗi a nan? Ni fa ka gane kasancewan babana a wannan makarantar ko bala'in takura ne a gare ni. Saboda zan ga abokanai na wancan yana harkan shi, wancan yana nashi, amma ni duk inda na yi idan shi yana kaina. Haɗe wallahi ni ba su da.
Ina zo.
Khalid, maganar babanka ce ta gidan? Eh, ba ita bace. Jikina ne sometimes sai in ji kamar ban da lafiya.
Amma kuma ba alamun rashin lafiya tare da kai ko?
Sometimes idan na taɓa ƙirjina sai in ji yana bugu, yana min zugi.
Me dalilin haka to?
Duk sanda na tuna da yarinyar, mun haɗu da ita a wurin da muke shan ice cream. To idan na zauna ni kaɗai a wurin, sai in riƙa tunaninta, ina kuma yawan ganinta.
Samir, lafiya?
Lafiya
Kana ka zauna a nan haka shiru kai kaɗai, lafiya kuwa?
Lafiya zan ce. Wato na farko dai ba ni da kowa a duniya. Abu ne yake damu. Na farko dai ba ni da kowa a duniya. Na biyu kuma na yi karatun daidai gwargwado amma kuma aiki ya gagara.
Haka ne. Abu na ɗaya shi ne kamar yadda ka ce wai ba ka da kowa. Tunani kana da ni. Kuma gani in kana da ni kamar kana.
Allah. Ni ko sai ga kamar zolaya ta
Wallahi da gaske ne.
Na biyu magana kai ko? To shi ke in dai magana kai shi ke
Gaskiya tun da kika yi na tabbatar da cewa tun da ina da ke ina da komai a duniya.
Da ka aza wasa nake ma?
To ai ni na ɗauka zolaya take.
Ai tsakanina da kai babu zolaya. Kuma duk abin da nema yi wa kai. Tunda in nema kaman kaina nema ko?
Yanzu na samu mai suna a rayuwa kenan ko?
Dama kana da shi zuwa ne lokaci ne kawai bai yi.
Allah.
Allah. Ni ma na gode.
Ba komai. Ina ganin na san abin da ke damunka.
To me yake damun?
In kana so ka samu warakar abin da ke damunka, akwai abubuwan da zan gargaɗe ka da kai. Dole ka je ka san wace ce yarinyar nan, me ye sunanta, a ina take, sai ka same ta ka ce mata kana son ta. Ciwon soyayya ne ke damunka.
To amma yaya yarinyar da ban san ta ba, ban san inda take ba, ta ya za a yi in ganta in gaya mata cewa ina son ta?
To gaskiya in kana neman warakar cutar da ke damunka, sai ka yi wannan abin da gaya maka. In ba haka ba kuma, ka manta.
To amma yaya in bata amince da ni ba?
Ba ai a irin wannan zamani zai yi wahala a ce saurayi kamar ka ka tunkari yarinya kuma ta ce ba ta son. Come on my boy, jika na nema izini ka ji ko? Ka dawo.
Mama, gaskiya ni ba zan je wannan makarantar ba fa, gaskiya.
Ba za ka ina ba, dan Allah Khalid rufa min asiri. Kar ka haɗa ni da fushin mahaifinka. Duk abin da ya faru ka san kaina yake juyowa da shi. Dan Allah ka rufa asiri. Me zai cinye ka? Me dalilin ka na rashin zuwa can? Haba Khalid.
To, umma ya za a ce yana koyarwa a wannan makarantar ni kuma ina ciki ina karatu? Ba ban ji daɗin rayuwata ba ko? In ma na ci jarabawa cewa za a yi shi yasa na ci ba wani ba. Ba mama, dan Allah ki mai magana, ni gaskiya ba na son wannan.
Kowa ya san kana da ilimi.
Assalamu alaikum. A ban kai wani ke wani firgita, ai na tsaye. Da abin da kuke yi a kunne na, ai nan na tsaya ina jin ku. Kana sha ba za ka makaranta ba? Ba za ka makaranta ba? Bari ma in gaya maka. Kama tuna mun gobe ƙarfe 8. Ina bakin ƙofar aji ina neman ka. Ina son in gan ku duk gaba ɗaya. Ya makara, ya makara, ya makara bai zo ba. Batun zuwa kaman ya ja gama. Ya makara kuma da shi. Ya shi na taka.
Umma. Umma.
Zan shiga da shiru kana yin ƙasa ƙasa da magana. Da ya ji ne kai ma ka sani mun shiga uku.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, yau shine na farko wanda na sadu da ku, kuka gani yau ina tare da ku. Muna kuma fatar Ubangiji Allah ya sa kowa ya gama karatunsa lafiya, ya kai ga matsayi mai kyau mai daraja.
Abin da nake so da ku yanzu, kuma akan maganar Hausa ba za mu iya ya kai sai yanzu ƙarfe da agogonka sai yanzu ka zo? Zauna. A shi Hausan da nake faɗa muku abu ne mai sauƙi amma mai wahala ga wanda bai san shi ba. Da kunya ɗan cikin garin nan ya buɗe baki yi magana, magana tasa a kasa gane me yake son ya faɗa. Haka kuma ba a son duk lokacin da yayin da kake ka zo ka zauna ga abin da ya kawo ka, amma ka fara sauraron wani abu daban ka ɗauki hankalinka. Da yawa irin wanda yake faruwa, a ka zo ka zauna, ka zo karatu kawai, ka ji lacca, ka ji meye meye da sauransu, amma sai ya ƙare maka a shirme. Dalilin ne saboda zuciyarka bata zauna a cikin jikinka ba. Zuciya, ƙwaƙwalwa, gangan jiki, gaba ɗaya sai ka haɗa su a guri guda, sannan kai za ka zama mutum. Da abin da kai za a kama ka da shi, da abin da kai. Alhamdulillah, kuka nuna kanku da cewa kuna son ku san harshen Hausa. A dukkaninku ina so in sanar da ku wani abu guda. Ni dai ba ni na je na ce zo ba, lokaci da kanku rubuta shi za ku yi. Idan har ya kasance abin da aka gaya muku ko kuma na nuna muku ya tafi ta bayan kunninku, kin ɓata lokacin ki ko kun ɓata lokacin ku. Numfashi ɗaya idan ka yi kayi asararsa a rayuwa, ba zai sake dawowa ba. Muna da abokin gaba guda ɗaya, shine agogo. Ka sa ido ka kalli agogo ƙyat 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 da yake yi, duk inda ya tafi ba zai dawo ba, kayi asararsa.
Malam, ina da tambaya.
Aha, tambaya.
Ta ce agogo abokin gaban mu. In na tsaye da nawa fa?
Eh?
In na tsaye da nawa fa?
Ya sunanka?
Tanko.
To ba abin dariya ba ne. A nan darasin da nake son fara kawo muku, in kun ji an ce mutum Tanko, sai an haifi mace ɗaya, biyu, uku, daga uku abin da duk aka samu an samu ɗa namiji sunansa Tanko, ko huɗu sunansa Tanko. Bai da abokan wasa, bai da abokan hulɗa, bai saba da kowa ba sai da ƴan uwansa na jini. Su kuma ƴan uwansa na jini mata ne, abin da suka sani suka tashi da shi, shi suka iya kuma tare suke. Dan yayi wani tambaya ba wani ba laifi yayi ba, gaskiya ne. In ka tsaye da agogonka naka kaɗai ka tsayar, na kowa zai tafi, kai ma kana cikin kowa, ba kai kaɗai ba ne. Abin da nake so da ku yanzu akan darasi na gaba, ya kamata yanzu tunda kun zo nan gurin, kowa ya miƙe da ɗaiɗai da ɗaiɗaya, mutum ya rinka nuna kansa, ya faɗi sunansa, ɗan uwansa da ni, mu san juna a san kowa. Ya sunanki?
Binta Ali.
Mutane malam.
Malam Ilyasu. Hussein S. Abdullahi Tupac.
Aisha Ibrahim. Safiya Gadas.
Ka farka daga cikin baccin naka ko tunanin banzan naka, ka iya tashi ka faɗi sunanka ka ga dama. Khalid, Khalid Shehu.
Umar Mansur.
Umar Mansur. Shi ma namu ne. Rashin fahimtar juna zai yi mutum ba abin da yake nufi ba ne ya faɗa, amma kai wanda ya faɗa wa sai kai zaton shi ga abin da yake nufi. Za ka ga an tara samari da mata da Mata da samari da wani babba da wani waye sun haɗu, amma ba za ka iya sanin kalmar da za ka iya gaya wa sirkinka ba yadda zai jama'a duniya ta san eh sirkinka ne, ko ka gaya wa ƙanin mahaifi kai ɗungurungun ma uban, duk wanda za ka gaya shi harshen Hausa ya tanadi wani abu na musamman wanda duk ya ji ka ya san wanda kake magana. Amma abin mamaki, ɗan uwanmu, zan iya samun wasu wanda suka san canjin harshe da tunane da yadda za su faɗa wa sirikinsu ma magana a san da siriki suke yi. Babu wanda zai san a ce a'a yau zan yi magana da wani wanda yake daban wanda za a iya ganewa.
Kamar saurayi da budurwa fa.
A'a, shi ke da hashi eh gaskiya ta faɗa kuna mata dariya har hakan an ku samari ne da ƴan matan ko har hakan ma yanzu a cikin akwai wanda zai iya ke ki tashi ki miƙe ki wa saurayi ki ana samun wannan rigingimun. Abin da ke kika faɗi daban, shi abin da ya faɗa ba abin da yake nufi ba ne, auren ya watse ba a yi shi ba, ba don kawai saboda rashin iya lafazi mai daɗi babu. Zan iya gane saurayi a ce ya miƙe ya magana da wata yarinya ta san eh da gaske yake yi, a'a da wasa yake yi, a'a da ba za a iya samu ba. Wa zai iya? Kai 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 kai.
A wannan kalmar da zan furta, zan yi su ne akan wani abu da ya shafi zuciya. Tun daga ranar da Allah ya sa na yi ido biyu da ke, dukan bugun zuciya na ya canza, sannan dare yakan yi min tsawo kafin gari ya waye. Dukan abubuwan da ke tattare da ni shine ki taimaka ki cire min cutar da ke damuna a cikin zuciya.
Kin san menene? Gaskiya gayan ya burge ni. Da gani yana da ilimi, saboda wannan ko jarabawa ne zai ci. Saboda kalaman da yake faɗa ya burge ni. Gaskiya ai gayan yana da ilimi wallahi. Mu ma Allah ya ba mu. To yanzu ya
Safiya, da Allah ina son yi magana da ke.
Ina jin ka, lafiya?
A lafiya kalau.
Bismillah.
Okay.
To amma kafin ka ce wani abu, maganar ɗazun da ka faɗa a cikin aji, ka ce wanda kake da ita ta shafi zuciyarka, ko za ka iya gaya min wace ce?
Safiya, ba wani ɓoye-ɓoye. A gaskiya tun ranar da na ganki a cikin metro, zuciyata ta kasa samun kwanciyar hankali sai da Allah ya sa na ganki a cikin school. Saboda haka ba wata bace illa ke.
Abdallah, ina fata wannan alƙawarin sun samu. Domin kai ka san bana fita da daddare. Saboda kana da muhimmanci a wajena yasa na fito.
Amma ka karya mana doka.
Me na yi? Abdallah, in dai batun filin Alhaji Usman ne, a bar wannan magana. Domin kai ka san ina bin sa kuɗi. Saboda haka damun kuɗi na.
Abin da nake so da kai, ka ba shi takardun filayensa. Na fi so mu ringa yin komai akan ka'ida. Ba na so mu ringa samun saɓani.
Saboda in har gwamnati ta fara bincike a tsakanin to za mu kasance masu ci baya ko kuma al'amuran mu su lalace.
Idan har kana so in mai da takardun filinsa, ya bani kuɗi na.
In ba ka ba,
sai a fuskanci matsi.
Ka gaya wa yaranka su ajiye bindigoginsu, ba faɗa maka zuwa.
In kuma ba sa je ba fa?
Khalid, me na sanda?
Wallahi zuwa kawai ne dan tsoratar da kai.
Kai Khalid, kana ganin zan tsorata?
Ah, yaya. Wallahi dama akwai wata magana da nake so in faɗa maka.
Me kenan?
Ina wannan yarinyar da na taɓa baka labari, 'yar makarantar mu? Yawwa, ita. To wallahi yanzu na same ta, ta amince tana so na. Yanzu haka ma muna soyayya da ita.
Eh ko. To shi za ka wata gani?
Gobe. Gobe zan kawo ta, in ya so sai in gaya maka inda muka yi fixing da ita, sai in kawo ta ganta.
Hello? Abdullah, ni ne Samir. To ba da ba zan shirya an jima da yawa sai su ko? Ƙarfe 4? To a karka da yanzu. Yawa.
A to ni ba abin da zan ce sai dai godiya, saboda kusan shi ya ceci rayuwata.
Idan ka duba Alhaji, ai wannan ba wani abu ba ne da zaka bata lokacin da kana masa godiya. Ai abu ne wanda ya zama wajibi ya taimaka maka. Hasali ma ka san dan waje na ne. Kuma ni ga yanda muka taso da kai tun muna yara. Amma ba wannan ba ne yake tafe da mu fa, gaskiya akwai abin da ya kani wani.
Salamu alaikum.
Barka ne haka.
Wato ba komai ne yasa na ce a nemo ka ba sai illa ina son gani tare.
To kaga bari mu karasa wannan.
Eh, na'am.
Wannan yaron na waje na.
Na'am.
Akwai kanwaka ita yake neman aurenta.
Wato
To shine na zo saboda bai kamata a bar yara su yi abu ba, gwara manya su shigo magana.
Wato Samir, wannan yaron shi yake so ya auri Safiya.
Amma maganar makarantar ta fa ba an ce za ta yi karatu ba?
Ano, wannan maganar karatu ina ga ko a gidan miji za ta iya ci gaba da shi. Miji.
Karatu ma Abdallah, ai ko a ɗakin mijinta sai ta ci gaba.
Na'am.
Ai auren shine kan gaba. Wannan ai sai ka hana ruwa gudu abin nan Samir.
Ka sanar da ita ko kuma shawara ce kawai kai?
Ni da nake namiji ai ni ne nake da power ko doka a kanta.
Shi ke. Kuma ya yi.
To alhamdulillah. To mun gode. Mun gode. Allah ya saka da alheri.
Thank you.
Alhaji, sai ka ji na waya. Insha Allah. Sai mu tafi ko?
Mun shi kawai irin tsofaffin 'yan bokon nan ne ba a ganin sa kyankyan yanzu kamar yaro yake jin kansa. Ni na san yadda zan yi da shi.
Yaya.
Kai da nake jiran ku tun ɗazu, me yasa ka zo kai kaɗai kuma? Me shi ne nan? Eh, dama ka san ta ne?
Safiya.
Ne maka sa rayuwa cikin haɗari. Soyayya tsakaninka da yarinya na ba zai yi. Ka ji na gaya maka. Ya yi to saboda me zan gaya ma dalili a in ka sake kuma ka ci ka soyayya da ita, to rayuwa tana cikin haɗari. Ka ji na gaya maka.
Ya kamata mu yi magana sa rana ko? Tunda an yi maganar sadaki kuma kowa ya amince.
Ƙwarai da gaske, dama shi aure ai sadaki shine auren. Tunda ka faɗa mun amince kuma kun amince, ba abin da ya rage saura rana kawai. Eh. Lafiya ƙalau. Ya gida? An ɗan je maƙota ne?
A Safiya, dawo to. Dama maganar da ake kuma tun da gashi kin zo da ai komai a gaban ki ko ba haka ba?
Eh, ƙwarai da gaske. Mun zo ne kan magana sa rana. Yaro Musa ne.
Aure.
Da ke da ɗana Musa ba?
A no, kar ku damu wai game da wannan abin da muke yi. Kun gane wannan harka ne na yarinta.
Idan ka gama ma haɗu a
A'a no, da kun zauna mun ci gaba da magana ai.
a ai wulaƙancin ya wuce tunanina.
To shikenan.
Ina zaune.
Safiya, ya za ki zo ki bayar da ni a gaban mutane haka?
Me yasa aka je aka shirya aure na ba a sanar da ni ba?
Ki sani ni ne yaya a gare ki kuma ba zan zaɓa miki abin da zai cuce ki ba. Kuma auren Musa shine mafi alkhairi a tare da ki.
To a gaskiya ni ba zan iya auren Musa ba.
Ki tara rufe mutane baki, ke me kika sani a soyayya? Waye wanda kike so?
Khalid nake so.
Ne kike gaya wa Khalid kike so?
Ƙwarai. Kuma ɗan ajinmu ne.
Kuma ɗan ajin ku?
Ƙwarai. Kuma babansa malamin makaranta ne.
Babansa malamin makaranta ku ne?
Yes.
Shi wanda yaron Khalid shi kike so?
Ƙwarai. Me kake nufin yi?
Zan je in kashe shi.
Don Allah ya bari. Don Allah ya bari.
Dawo ni zance tun na rikice, ƙauna ki amince kan san ki na gigice. Ƙaunar ki tana tsani daga Allah zo gani, ƙauna ki taho bani da juya di mota ne. Masoyiya so ki tausaya mini so kar na sha wuya. Haƙuri na baki kuma na zo gunki, san ba ni barinki dan ni ko ina son ki. Ke ce burina sannin ki abar ƙauna, a cikin ruhina sannan muradin raina. Tantar ƙauna yanzu arena tana ta damuna. Bari ruwa na ɗan kurɓa su ba za na daina ba, ke na sa gaba.
Wahala kin saka ni ne kwalla na yi zuciya. Soyayya muke yi, ita kowa ke yi, ai ta muna yi har abada ba sauyi. In ba ke ya zanye, kai na kake ba sauyi, ni ma ba na sauye. Ni riko na soyayya tunda yanzu mun shirya, ni ta juriya juriya.
Ina so ka duba gidan nan gaba ɗaya ko ina. Ka gani? So ka san babu tsiya ko talauci a cikinsa ko? To abin da nake so da kai, gara in wani taimako kuke nema ko wani dukiya, ka zo ka yi bayani a taimaka maka. Amma ba ka raga bi ta bayan fili kana nema ka tozarta ni ba. Ka gane ko?
Wai ba kan nake son ci Allah. Malam Shehu nake. Gurin wa ka aika a kira aka yi kuskure aka kira ni duk masan zancen nan da kake ba. Kai? Ai ba ne ne.
Wato abin nufi, wannan yaron naka ina son ka sanar da shi ko kuma ka tsai da shi ya daina neman wannan yarinya ƙanwata Safiya. Saboda in ba haka ba zan halaka shi.
Ka yi me? Au. Waɗancan naka da kake ta yi sai ji nake zancen ka kamar wani irin abin nan na mutum yana gidansa ya nishaɗi. Ya rasa abin da zai yi nishaɗi ya ga dama ya faɗi abin da ya ga dama. To na ga abin naka ya wuce haka, to ba irin mu ake kira iri na malamin makaranta ka gaggaya mana wannan magana ba.
Na fi son ku yi bayani ko wani dukiya ko arziki a taimaka muku da shi, da kai da iyalanka da wannan yaron gaba ɗaya ku bar gari.
Ya? Ka yi kaɗan, baka isa kai wannan ba. Wallahi bari in gaya ma wannan kalma da ka faɗa ba za ka yi ba kuma Allah ya fi ka.
Don't play with fire, fire will burn you.
Ina? Lafiya?
Ina kan?
Yana ciki. Me faru?
Kira shi.
Khalid! Kai Khalid!
Na?
Ni nake kiran ka. Ni nace ka zo. Wace ce Safiya? Karɓi da Safiya. Ba kai ba Safiya, na ci karɓi da ita. Ka gane? Magana ke gaya maka kenan. Akan Safiyan nan cin mutunci ba wanda ban gani ba, ba wanda ban ji a jikina ba akan Safiya.
Safiya baka ce?
Na ce Safiya, na ce rabu da ita.
Abba, ba zan iya rabuwa da Safiya ba. Gaskiya ina son Safiya.
Ni ce ka rabu da ita, ka ce ba za ka rabu da ita ba? Rubuɗu ne kashi. Da Safiya, da ɗan iskan nan Samir. Idan na ƙara jin kuna tare ko ita ko shi aka ce an gan ku, sai kaga abin da zan maka.
Abba, ni ba zan iya rabuwa da su.
Haba, haba, haba malam, haba.
Ni?
Wannan ba girman ka ba ne wannan ai. Haba. Wannan haba malam, wannan ai ba girman ka ba ne. Haba, haba malam, haba.
Gaskiya ba zan iya rayuwa ba ita. Ba zan iya ba.
Ka san abin da kake faɗi kuwa? Ka san yayan yarinyar nan zai iya kashe ka? Ba ka san shi ba.
To ya kashe ni ma, sai me ya kashe ni? Na
Kai! Ka sa ka rinka faɗa irin wannan magana. Rayuwa ka ba ta da muhimmanci a gurinka. Ni tana da muhimmanci a gurina. Ka ganin zan iya rayuwa ba kai ne? Eh?
Zan iya rabuwa da ita.
Me kake cewa? Na ga ka rabu da yarinyar nan, ka rabu da yarinyar nan, ka rabu da yarinyar nan.
Khalid, me ya kawo ka gidanmu?
Safiya, kin san cewa ina son ki. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba.
Khalid, ka san ciwon fa yaya na sa a kashe ka.
Na sani, ni abin da ya kawo ni daban. Ki zo kawai mu bar garin nan.
Bar garin nan.
Eh, kai! Zo, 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 zo. Khalid! Khalid, eh, a nan gidan? A cikin gidan nan.
Da cewa ki haƙuri in wani abu ya faru. Ba ni da zaɓin da ya wuce in bar gidan nan don samun kwanciyar hankali da zaman lafiya. Na tafi wajen wacce take ɗebe min kewa da sa na annashuwa a koyaushe, wato Safiya. In na mutu, to soyayya ce ta kashe wadda nake ganin Allah ne ya sa min ita. Ni ne ɗanki Khalid.
Na san abu ne mai muhimmanci, sai ya sa ban ɓata lokaci ba na zo.
Samir, samu guri ka zauna ba ka shayi ka sha.
A irin wannan lokacin mutum baya buƙatar abinci ko sha. Ka faɗi menene kawai ke faruwa.
Samir, ka san kamar ɗan uwa kake a gurina.
Haka ne.
Kuma duk abin da ya taɓa ni ko ya taɓa iyalina kamar ya taɓa ka ne.
Wannan ma haka ne. Amma abin da so da kai, duk wannan kwane-kwane da kake ba shi da amfani. Ka gaya min kawai wane ne kuma menene a ƙaddamar mai.
Yaron nan da ya taimake ka shekara 18 da suka wuce.